Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Shira da Shibar, kashi na huɗu.
Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, duk yadda Badiya ta yi tunani, ashe lamarin ya wuce haka. Sai yanzu ta fahimci muhimmancin kawo budurci gidan miji da kuma tattalinsa da iyaye suke nuna wa 'ya'yansu. Inna lillahi, ya Bashir, wani mugun abu kake mu? Wayyo Allah, iya mai wake, zo ki cetar da ni. Anti Murja, Anti Murja, Bashir zai kashe ni. Badiya ta fara faɗa lokacin da ta ji azaba ta fara fasata, ashe wasa farin girki. Numfashinta ya ɗauke ɗif na wucin gadi. Duk ya haɗa gumi, burinsa kawai ya gama komai a yau. Duk da kuwa Lawan ya yi masa nasiha, amma ga banza, wai harara cikin duhu. Idan Badiya har wani irin dishi-dishi take gani tsabar yadda Bashir ke gana mata azaba. Ni ka tada ni mara imani kawai, sai wani liƙe min kake kamar cingam, cewar Badiya tana mai tura ƙirjin Bashir wanda sam bai da niyyar janyewa daga gare ta. Ya ware idonsa a kanta, sai dai bai ganinta da kyau saboda ƙarancin haske. A hankali ya janye jikinsa daga gare ta kafin ya zauna bakin gado. Mastuba kansa ya fara yana biya ma kansa buƙata kamar yadda ya saba, sai da ya samu nutsuwa. Can gefen gado ya kwanta yana jan numfashi. Gefen kansa na ɗan sara masa, a haka bacci ya ɗauke shi. Washe gari shi ya fara tashi ya yi wanka ya tafi masjid. Har ya dawo Badiya na bacci, ya tashe ta, da ƙyar ta iya tsayuwa a kan ƙafafunta. Bayan ta yi wanka ta shigo ɗaki tana buɗe ƙafa. Bashir ya gimtse dariyarsa, ita kuwa ta turo baki tana jin wani haushinsa. Da ƙyar ta yi sallah a tsaye kafin ta kwanta kan sallayar ta yi bacci. Bashir shi ya wanke zanin gadon kafin ya shimfiɗa wani. Zama ya yi bakin gado yana mai rero karatun Alƙur'ani. A can gefensa kuwa wani irin haske ke fitowa daga cikin madubi wanda sam bai yi lura ba. Ya yi nisa sosai a karatun, muryarsa ta fara rawa alamar kuka saboda ya zo daidai ayar. Shin kuna tunanin mun halicce ku ne haka sakaka, babu horo babu hani? Ko kuna tunanin ba za ku dawo gare mu ba? Jin shashshekar kuka na fitowa ne ya saka Bashir waigawa. Badiya bacci take, hakan ya sa ya ɗaga ido inda har yanzu kukan na fitowa, bai ga kowa ba sai wannan hasken na cikin miro, kafin bisani kuma ya ɓace. Ko kaɗan Bashir bai wani tsoro ba, sai ya yi tunanin ƙila kunnuwansa ne suka jiyo masa ba daidai ba. Tashi ya yi canja kaya don tuni gari ya fara haske. Direct gidansu ya nufa, wanda har yanzu akwai sauran baƙi waɗanda ba su koma garinsu ba. Duk gaishe su yayi kafin ya wuce gun Inna wacce ke zaune kan sallaya tana jan casbi. Gefenta ya zauna kafin ya gaishe ta, ta juyo ta kalle shi, sannan ta amsa, "Lafiya lau, ya gidan naku?" Ya amsa da alhamdulillah yana mai sunna kai. Gaban Inna ya faɗi ta ce, "Fatan dai Badiyar na lafiya, ba abin da ya same ta." Ya kalli mahaifiyarsa da kyau sai kuma ya turo baki ya ce, "Shikenan Inna, har kin fara raba soyayya gida biyu. Ni me yasa baki tambaye ni ina nan ba abin da ya same ni ba?" Inna ta girgiza kai ta ce, "To in ban da abinka auta, kai daga ka a gabana." Ya kuma turo baki kafin ya ji wani sanyi na ratsa jikinsa yana shiga can cikin ɓargonsa. A take yanayinsa ya sauya, Inna da ke ankare tuni ƙirjinta ya fara bugawa, don kuwa yanayin ya tuno mata da shekara 10 da suka wuce. "Bashiru, lafiyarka kuwa?" Bai ce komai ba sai idonsa da ya kafe a bakin ƙofa. Inna ta dubi hanyar shigowa ba ta ga komai ba sai inuwar mace na tafiyarta. Ya limshe ido kafin ya kwanta kan tabarma. Inna ta ɗauki kansa ta ɗora kan cinyarta tana mai tofe shi da addu'o'i. Wani nauyin bacci ya ɗauke shi wanda ya kai sa wata duniyar daban cikin wata ƙatuwar masarauta wacce aka gina da zinare gami da 'ya'yan lu'u-lu'u. Sarauniya Abrar, wannan kukan naki ya isa haka, me kuma ya samu Shibar ɗin? Wani farin dattijo ya faɗa yana mai dafa kafaɗar Sarauniya Abrar wacce take fara sol sai baƙin dogon gashin kanta.
Manyan idanta ta zuba kan sarkin wanda ya kasance mahaifi gare ta kafin ta ce, Shibar ne ya yi kuka a gaban idona Abi, ya karanta ayar da ta fi taɓa min zuciya. Lokacin da ya karanta ta sai nake hango kaina a filin alkiyama. Allah na bincika ta tare da tuhumar me yasa zan so wani bare wanda ba jinsi na ba. Cikin kwantar da murya Sarki Nuran ya ce, haba sarauniya, kar fa ki manta, ke ba da niyyar cutarwa kike son sa ba, sannan baki taɓa kishinsa ba, kawai soyayya ce ta tsakanin musulmi da musulmi. Ta goge hawayenta ta ce, amma Abi, ina tsoron mahaifiyarsa ta ga inuwata, tabbas kuma na san za ta ɗauki mataki. Sarki Nuran ya ce, bana ce ba, ita kanta a yanzu ta san ba za ki taɓa cutar da ɗanta ba. Bata ce komai ba sai kofin ruwa ta janyo da aka kawo mata tun ɗazu. Yatsanta manuniya ta saka a ruwa. Fuskar Bashir ta bayyana, ta saki murmushi ta ce, bawan Allah. Sarki Nuran ya ce, ya kamata ki rage shishshige masa haka saboda aurenki ya gabato. Ban so mijinki ya kawo ƙorafi. Ta busa ruwan wanda har sai da Bashir ya zabura kafin ta ce, Abi, ina son Jamil sosai fa, saboda shi ma masoyi ne, wanda ya cece ni ne. Sarki Nuran ya yi murmushi ya ce, ina ma a ce duk zuciyoyin jinsin jinnu haka suke irin taki, da ba a samu yawan mugunta ba. Ta rungume abbanta ta ce, Abi, kamar yadda jinsin jinnu ake samun mugaye, haka jinsin bil'adama suke. Kawai dai fatan Allah ƙara tsare mana imaninmu. Ya amsa da amin kafin ya zubar da ruwan kofin ta ɓatare. Shi kuwa ya lakace mata hanci ya ce, kar ki tsoratar da Shibar ɗinki, kin saka masa bacci tare da yin mafarkinki. Bashir kuwa a daidai lokacin da Sarki Runan ya zubar da ruwan a lokacin ya tashi, bakinsa ɗauke da addu'a, duka-duka baccin bai wuce minti 10 ba. Inna ta ɗauke ajiyar zuciya ganin ya tashi daram cikin ƙoshin lafiya, amma duk da haka ta yi alkawarin sai ta tafi ƙauyen Luka. Inna, wai ashe bacci ne? Cewar Bashir. Inna ta murmusa ta ce, mafarkin me kai? Shiru yayi yana tunani, can kuma ya ɗage kafaɗa ya ce, na manta, bari na tashi na fita yanzu. Silawan za su zo mu je yi wa iyayen amarya godiya. Jin haka Inna ta ce, shi ne tun ɗazu baka faɗa ba, tsaya na baka goranta. Ta tashi ta nufi ɗakinta. A al'adar Maraɗi abokan ango sukan je yi wa iyayen amarya godiya in amarya ta kai budurcinta. Sai a haɗa da goron godiya. Bashir ma haka suka je shi da abokansa. Bayan sun fito daga gidan su Badiya ne ya kira wani abokin aikinsa na leburanci. Amma ka cika banza, a kai amarya jiya shine zaka tafi aikin kwaɓa siminti? Lawan ya tambaya yana duban Bashir wanda yanzu ya gama waya zai tafi aiki. Ya ɗan harare shi ya ce, au, so kake na zauna a gidan, to mi za mu ci? Lawan ya ce, amma sai ka bari ka yi hutun sati guda. Bashir ya ce, na ƙi ɗin, mu je mu ci abinci ka ajiye ni a cantiyar. Haka kuwa aka yi. Bayan sun ci abincin karin da Inna ta girka. Ya kai Bashir wajen aikinsa, abokansa sai tsokanarsa suke, bai kula su ba, ya cire shaddar jikinsa ya saka kayan aiki. Badiya kuwa ko da ta farka ba ta ga Bashir ba, sauran kazar jiya ta ci ta haɗa da madara. Kafin wani lokaci ƙawayenta su zo fara hirar banza, tana ba su labarin daren farko. Bayan sallah azahar tuni 'yan damu sun zo. Da ƙyar Badiya ke tafiya, duk inda ta motsa idan mutane kanta. ‘Yan uwanta biyu suka saka ta tsakiya kafin su kai ta gun dangi. Inna, ga amanar Badiya nan mun kawo muku. Allah ba ku ikon riƙewa, in ta yi laifi a tsawatar mata, daga yau ta zama taku. Nan dai ta ta rabbata jawabi kafin dangin Inna su karɓa. Can Anti Murja ta miƙe ta ce, he, duk hankulan mutane suka dawo kanta. Bayan ta rangwaɗa buda ta ce, an baiwa ango jika 50. Uwar ango turmin atamfa biyu da buhun shinkafa da lita 5 na mai, shi kuma ango nashi kayan abincin. Nan aka shiga sauke kayan abinci daga cikin katuwar baro sosai. Dangin Inna suka yi ta murna, ana godiya, ana godiya gabanin duk kowa ya watse. Ƙarar takun takalminta ya saka iyayen nata suka mai da hankalinsu kanta. Sanye take da riga da wando na jeans, ta baza gashin kanta na zuba har kafaɗa. A shagwaɓe ta gaishe su kafin Juma ta ƙaraso ta haɗa mata ti.
A baki ta ringa bata har ta shanye kafin ta ɗauki garin chocolate ta fara sha. Can ta ɗago ta dubi Daddy wanda ya kafe ta da ido. "Ya dai, Daddy?" ta tambaye sa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zan yi tafiya ne zuwa Dubai. Na san zan yi kewarki sosai." Cokalin ta ajiye ba tare da ta shirya ba, kafin ka ce wani abu har hawaye sun fara zuba ta fararen idonta wanda ba ta taɓa shafa musu kwalli ba. "Shira, zan dawo fa, ba jimawa zan yi ba. Kawai wani meeting da za mu yi, kuma zan riƙa kiranki a waya," cewar Daddy yana mai tasowa daga kujerar da yake ya dawo gabanta. Shira ta miƙe tsaye tare da rugawa ta fara taka step da ƙarfi kamar za ta faɗi. Daddy ya dafa kai ya ce, "Oh my God." Mami ta kawar da kai yayin da Juma ta tsire sa da ido, hararar ta kafin ya bi bayan Shira. Kan bed ya tarar da ita tana kuka kamar ranta zai fita. Hips ɗinta ya kalla, yadda dumeman jeans ɗinta ya fito da shape ɗin da kyau. Ya haɗiye yawu kafin ya ƙarasa gunta. Gashin da ya rufe mata fuska ya ɗan janye gefe kafin ya saka bakinsa gefen idonta yana shanye hawayenta. Ido ta rumtse tana turo baki. Ya tada ta zaune ya jawo ta jikinsa, rarrashinta ya fara yi kafin ya ce, "Menene, baby na? Ko kina so mu tafi tare?" Da sauri ta gyaɗa kai. Ya ce, "Makarantar ba." Ta yi ƙyaf da ido tana kallonsa, a can ƙasan zuciyarta kuwa wata irin wuta ce ke gasa ta, tana jin in Daddy ya yi mata nisa kamar mutuwa za ta yi. Fuskarta ya fara shafawa yana hura mata iskar bakin shi. Ta lumshe ido tana sauke ajiyar zuciya. Yana ƙoƙarin kai bakinsa a kan nata aka turo ƙofa. Momi ta ƙaraso cikin ɗakin fuska a murtuke kafin ta zauna gefen Shira. Kumatunta ta goge tana mai kallon ‘yar tata cikin ido. Ta kwaɓa baki ta ce, "Momi, Daddy zai tafi ya bar ni, kuma ni ban so." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kar ki damu, zan zauna tare da ke har lokacin da zai dawo. Maza tashi ki wanke fuska, kar ki makara." Shira ta nufi toilet. Momi ta dubi Daddy ta ce, "Daga yau in za ka yi bulaguro, please ka bar gaya mata. Na lura in kai ka sanar da ita ne take shiga wani hali saɓanin ni." Bai ce da ita komai ba ya tashi ya fita. Momi ta ja hannun Shira suka fito falo, a tsaye suka tarar da Daddy. Cikin ba da umarni ya ce, "Daga yau ke za ki ringa kai ta makaranta. Shira, ki aje motarki, mominki za ta ringa kai ki tana maido ki." Kai ta jinjina tana langwabewa a jikin Momi. Murmushi na kwantar mata da hankali ya sakar mata kafin ya yi mata kiss a goshi. Momi ta yi driving Shira zuwa makaranta. Tun daga nesa ta tsinkaye abokanta ko kuma matanta Farida da Maryam. Runguma juna suka yi suna ihu. "Don Allah Shira, ki ringa bacci a nan cikin makaranta. Allah sosai muka yi kewar ki jiya da daddare," Farida ke faɗa tana mai sake shiga jikinta. Shira ta ɗan ture ta ta ce, "Ke, mutane fa na kallon mu." Maryam ta yi dariya ta ce, "Miye ke? Ai kusan kowa wayayye ne, kuma su ma suna les ɗin." Farida ta ƙara da, "Wasu kuma suna sex ba? Mu je don Allah ki ɗan rage min zafi kafin mu shiga aji." Shira ta taɓa baki ta ce, "Ke da ma ba ki bari na saka na yi yadda nake so saboda wata banzar virginity." Farida ta ce, "Shira, ke ma fa tattalin taki kike saboda ki baiwa mijinki daren farko." Ta yi shiru kafin ta ce, "Ni fa ba na son aure balle in yi sha'awar namiji." "Kina nufin baki taɓa soyayya ba?" Maryam ta tambaya. Shira ta gyaɗa kai ta ce, "Babu ma wanda ya taɓa cewa yana sona sai wancan banzar." Ta nuna Amir wanda yake ɗan kallon su daga nesa. "Don Allah mu je ciki, saura minti 10 fa a shiga aji," cewar Farida a shagwaɓe. Shira ta tamke fuska ta ce, "Sai in kin yarda na yi komai da komai." Farida ta kwaɓa fuska ta ce, "Kawai yawunki nake son sha." Shira ta yi mata wani kallo kafin ta ce, "Kamar ƙarama na sha yawunki? Wai kina tunanin zan iya haɗa baki da baki? Allah kiyaye ƙazanta." Tana gama faɗa ta yi wucewarta. Duk wannan wulaƙancin da take yi mana don ta ga tana da kuɗi ne. Amma na lashe takobin ko ta halin yaya ne sai ni ma na zama star. Zan yi kuɗi ko ta hanyar cutar maza ne. Farida ke magana rai a ɓaci. Maryam ta ce, "Tun farko fa ke ce kika samu wannan hanyar. Amma ni ban jin daɗin komai, na fi son tarayya da namiji. Wai ina alhajin da ya taɓa ce miki yana sona?"
Farida ta tambaya. Maryam ta ba ta amsa, "Yana nan, ko yanzu kika shirya sai na gaya masa." Farida ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Ni fa ba na son sex." Maryam ta ce, "Shi fa da gaske yake son ki, ba wai harkar banza ba, kuma tun farko na gaya miki." Farida ta ɗan dara ta ce, "Haba, matsalar muni ya yi masa yawa, ina ruwanki ke da ba aurensa zaki ba?" Kuma haka ne, to ki haɗa ni da shi. Ba ki da matsala, yau in an tafi kulab zan gaya mishi tunda yana zuwa kallon rawa. Nan suka tsara sabuwar rayuwar da za su yi. A ɓangaren Shira kuwa, ajinsu ta wuce, a tebul ɗin gaba ta zauna kafin ta fiddo wayarta tana daddannawa. Facebook ta shiga ta fara kallon blog da Joe haɗi da publication ɗin mutane kafin ta hau WhatsApp. Profile ɗin Daddy ta shiga, ganin ya turo mata hoto, ta buɗe hoton, zaune yake cikin jirgi, alamun yau ne ya ɗauki hoton. Duk da idanta sun cika da ƙwalla, hakan bai hana murmushi suɓuce mata ba, saboda ba ƙaramin so take yi ma Daddy ba. Voice ta fara masa cikin sheshshekar kuka gami da shagwaba. Mr. Salis da ya shigo tun ɗazu ya kafe ta da ido. Wani irin bugun zuciyarsa ta shiga yi, yana jin tamkar ita ɗaya ce kawai macen duniyar da ya taɓa gani. Jin kamar sawun mutane na daɗa yawa ya saka Shira ɗagowa, sai ta ga ashe student ne ke shigowa, kowa yana samun waje yana zaunawa. Mr. Salis ya daidaita nutsuwarsa ya gabatar da kansa kafin ya ce kowa ya tashi ya faɗi sunan shi. Shira ita ce a tebul ɗin farko, hakan ya sa Mr. Salis ya dube ta, amma sam hankalinta bai kan shi. Jin kamar ana kallonta ne ya saka ta ta ɗago manyan idonta ta zuba su kan kyakkyawar fuskarsa, wacce ke ɗauke da ɗan siririn gemu. Ta turo baki tana wani tamna leɓe. Damshin yawunta ya ƙara ma jan leɓenta kyau. Mr. Salis ya yi ta maza ya ce, "Tashi ki faɗi sunanki." Sanin shi ne malamin nasu ya saka Shira ɗan ɗagawa ta ce, "Shira, cikakken suna za ki faɗa." Ta kuma turo baki ta ce, "Bushira Algabit." Nan kowa ya fara faɗan nasa kafin ya fara yi musu lakca. Tsabar yadda yake satar kallonta ya sa ta nutsu ta gama lakca ɗin ya fita. Sai dai ashe shi ne wanda zai koyar da su science. Wata 'yar kwalba ya fiddo cikin bag ɗinsa, daga ciki kana hango ƙaton kwaɗo wanda ya ƙiri-ƙiri da ido. Tuni jikin Shira ya ɗaurawa, sai ta tashi ta koma tebul ɗin baya. Mr. Salis bai so haka ba, nan ya ci gaba da lakca yana sokar kwaɗon nan da allura, yana kwatanta musu komai, a haka har lokacinsa ya yi ya fita. Shira ta nufi su Farida, sai dai sam bata ga fuska ba, kawai sai ta yi ficewarta. Ƙarfe 9 na dare Farida da Maryam suka shirya suka nufi Hotel Horizon. Yadda tsarin wajen yake ma kawai ya isa ya tabbatar maka hotel ɗin VIP ne. Tun da nake ban taɓa zuwa nan ba, amma albarkacinki Alhaji ya ce mu zo. Maryam ke faɗa ƙasa-ƙasa. Farida wacce ta ci kwalliya cikin riga blue fix duk ta ɗama jikinta ta ce, "Ai kuwa dai ni ma yanzu na ɗan kashe ƙwarƙwatar idona. Amma Maryam, kina ganin zai bani kuɗin kuwa?" Me zai hana? Ai na riga da na gaya masa mun ci bashi gun mai kanti saboda mu yi shiga mai kyau. Ganin Alhajin ya fito ne ya saka Maryam yin shiru, sai murmushi take tana yaƙa haƙora kamar gonar auduga. "Haba Mary, ya za ki bar gimbiyata a nan iska na bugunta? Ai sai ku shige reception, da kun tambaya za a kai ku har ɗakin da nake." Alhajin ya faɗa yana yi wa Farida wani kallon ƙasa-ƙasa. "A'a Alhaji, gwara na kira ka ai hakan ya fi," cewar Maryam. Ya yi murmushi tare da yin gaba, suna bin sa a baya har ɗakin da ya kama. Bashir ne da Badiya zaune a gidan Inna, sun kawo mata abinci. Shira suke ɗan taɓawa kafin Innar ta ce, "Ya kamata ku tafi gida fa kafin hadari ya taso." Bashir ya ɗaga kai ya kalli hadarin, sai sake yin baƙi yake. "Tashi mu lallaɓa kafin ruwan su fara sauka." Gaban Badiya ya faɗi ras saboda ta san yau duk wanda ya yi mata tsaye sai Bashir ya da karɓe budurcinta tunda period ɗinta ya ɗauki. Ba don taso ba suka yi ma Inna sallama suka nufi nasu gidan. A bisa hanya ta ce, "Allah duk na gaji, ƙafafuna sun yi ciwo, wai ya Bashir, me yasa ka ƙi sayan babur?" Ya dube ta ya ce, "In ba abinki ba, ina na ga kuɗin babur?" Ta taɓa baki ta ce, "Ai tarawa za ka yi da sannu-sannu har ka saya." Bashir ya yi wata dariya ya ce, "Wallahi kuwa kin kawo shawara. Kin ga sai na yi acaɓa da kayana yadda zan rinƙa samun riba." Turus Badiya ta yi ta tsaya da tafiya ta ce, "Ɗan acaɓa fa, Allah kiyaye, wallahi ba zan lamunce ba.
Yo yadda kake da uwar jaraban nan kamar tsohon bunsuru ya ga akuya, in ka koma a caɓa ai shi kenan mata mayar da kai za su yi, ɗan iska. Wani irin ɓacin rai ne ya dirama Bashir a nan take, wai shi ne bunsuru jarababbe. Ya yi ƙwafa ya ci gaba da tafiya yana rarrashin zuciyarsa wacce ke masa tuni da Badiyar har yanzu tana ƙingin ƙuruciya. Kuma dama Malam Kabiru Gombe ya faɗa duk wanda ya auri budurwa sai ya yi haƙuri saboda yawan ɓarota.
Nan za mu tsaya a shirinmu ne, sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba, masu sauraro.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.